Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Shamsiya, yanzu nan na dawo gida sai na ji an ce an zo nema na. To shine na san yaya Abba ne ke nema na.
Ba yaya Abba ba ne. Asali ma waɗanda suka zo neman ka ni ma haka aka zo nema na.
To kin amince wayanda suka zo neman nasu suka zo neman ki?
Wannan shine dai ban da tabbaci, amma ni waɗanda suka zo guduna sun zo ne da tallan soyayya su, ni kuma nace musu su kai kasuwa.
Kin ga wannan alama ce ta wannan soyayya tamu tana cikin hatsari. Amma ni ina ganin laifin yaya Abba ne.
Me yasa zaka ce laifinsa?
To tun farko idan da ya amince da abin da iyayena suka zo da shi, ai da haka bata faru ba.
Bashir, ya kamata ka san da cewa fa komai fa lokaci ne. Idan lokacin aure na yayi da kai, ko an shirya ko ba a shirya ba sai an ɗaura.
Amma ki sani duk wata kaddara tana da sanadi.
Ka daina yin irin wannan kalaman, Bashir. Ni ce dai Shamsiyan nan, kuma wallahi na rantse da tsarkin mulkin Allah yaya Abba ba zai aurar da ni ga wanda ba na so ba. Ko dai kana tantama ne a kaina?
Kin san na yafi yarda da ke ma kamar yadda na yarda da kai. Nan kuma ki sani ni raina fansa ne a kanki. Assalamu alaikum. Ku ne kuke nema na?
Ba kai ne Bashir ba? Ai mu ne nan muke bin ka da kwando-kwando na arziki, kwando-kwando na alheri, kwando-kwando na dubin arziki.
Son ka sanar da ni nawa kake samu a wata, duk ƙarshen wata nawa ake biyan ka. Ni kuma na yi ma alƙawari zan ninka ma, na yi ma alƙawari zan ninka ma abin da ake biyan ka.
To aini ban gane me kuke nufi ba.
Bashir, abin da nake so ka sani a cikin kamfaninnika na, ka zaɓi guda ɗaya wanda za a dinga fitar ma da albashi duk wata, wanda sai ya ninka ma na ciyaman ɗin ƙaramin hukuma.
To aini ban gane me kuke nufi ba. Kun bar ni a cikin duhu.
Ina yaro Bashir? Ba kai ne yaro mai zuwa gun yarinya Shamsiya ba?
Ni ne.
To ina son in sanar da kai cewa idan ka haƙura ka bar min yarinya nan, zan ninka ma albashi mai tsoka, wanda har sai ka ƙara ciyaman ɗin ƙaramar hukuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ce da mutuwa kuke nema na ba da rayuwa. Kuna so ku raba gangan jikina ne da rayuwa.
Kai baka fatan kai wa baka fatan kai arziki ne? Arziki yana binka kana neman guduwa?
Gaskiya idan dai magana ne akan Shamsiya ba zan iya
Ka gani? Alhaji, kar ka ji komai. Ni a jikina nake jin matan nan ta zama taka, Alhaji. A jikina nake ji. To in ya san wata ai bai san wata ba. Kuɗi arziki yana bin sa yana nema ya hannun riga da su.
Dabara gare mu yanzu. Yarinya ta ƙi mu, shi saurayinta ya ƙi sauraron mu. Duk inda muka je sai mun samu turjiya. To wani dabara kuma ya rage?
Ai in bai san wata ba ai akwai wata. Akwai yayanta. Sai mu je mu sami yayanta kawai a je a gama komai.
Matsala ne. Yarinya ba mu samu karɓa gunta. Shi ba mu samu karɓa gunta. Duk inda muka je sai an samu tangarɗa, an ci turjiya. Kuma zuciya ta har yanzu ƙara zurfafa take a kan yarinya.
In dai aure ne kake neman sa, sai ka ɗan samu matsala. Daga baya za a warware, a je a samu yayan nan. Maganar dai da muka yi da kai ɗin nan, sai ka ce da mu za ka yi shawara, mu dawo, za ka gaya mana dukkan abin da ka yanke yau ita ce kwana 2 da kace. Saboda haka yanzu mun zo mu ji abin da ka yanke da kuma abin da za ka gaya mana mu karɓa mu tafi da shi.
Har yanzu ka ƙi sakin jikinka da mu, kuma ka ƙi fahimtar fitilar da nake so in haska.
Abin duk da ka faɗa haka ne, to amma ina so ka gane. Ni a ce ni nake da iko wannan iko, bai kamata a ce ni in karfa karfa akan abin da ba ni da iko a kansa. Dole sai dai a ba wanda yake da dama akan wannan abu ya yi amfani da damarsa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato malam, a taho wannan da ka ga mun yi, sai da Alhaji ya ware maka naira miliyan 2 cash, cash. Wuri na guga wuri, kwandala na guga kwandala. Haka muka taho da su. In ma kana so a fito da su yanzu sai in koma mota in fito da su. Amma idan ka lamunta da za ka ba mu wannan.
A'a, ni fa ba laifina ba ne na gaya muku. Ba na so ne in wa yarinya fin ƙarfi, gwara a ji daga bakinta.
Yarinyar ma ya maganta. Kawai ka turo mana yarinyar ita ma mu ganta. Sai Alhaji.
To ba laifi.
Turo yarinyar sai mu ganta ita. Alhaji, a jikina nake jin yarinyar nan ta zama taka. Jikina kawai gaya min yake gashi mun zo. Gama hango mu kawai ana ɗiban biki ina asuwaki da cinyar kaza.
Giwan mata, giwan mata. Wato, na zo in sanar da ke irin ƙaunar da ta shiga zuciyata. Kanki, wanda ya fi ƙarfin
Abin da nake so da ke Shamsiya, ki tsaya ki sharbi arziki, ki dangwali arziki. Ke za ki kiɗanki, ke za ki rawarki. Abin da ya sa Alhaji ya ce a je a turo ki saboda bi magana mu da ke a gaya miki Alhaji miliyan nawa ki ware miki. Akwai kuɗi naira miliyan 2 da Alhaji ya ware ice naki ne. Kuma kafin ya ɗaura aure sai kin je maka kin je dai ko Ingila kin dawo.
Gaskiya na ji daɗi kuma na gode saboda yadda ka nuna min ƙauna. Kuma ni na yi imanin banda alƙawarin auren Bashir da yake kaina, da babu abin da zai hana ni auren ka. Sai dai kuma ni zan san me amfani da ranar Ubangiji ya ba ku wata yarinya.
Saurara ki ji. So, zo ki ji, zo.
Alhaji, shi kuwa ta ƙare shaura zamiya. Saboda kaina fa ya fara kullewa, basira ta ta fara yin lo. Na fara kaɗa lo ba kyau.
Yanzu naira ba ta.
Shi ne Alhaji. Shi ne.
Naira ba ta.
Shi ne. A fito da kuɗi Alhaji, ana fito da kuɗi komai ya gama.
Kaga abin da shi gaya maki akan naira miliyan 2 sai su kai su.
Kai ka san abin da ake ce so kuwa? Har kin tare ana soyayya da kuɗi. Ko ka manta shi da yake son bani kuɗi? Soyayya ta wani sosai.
Ai ko aurenta ne. Aka ce mun ga naira miliyan 2 zan ku sake ta. Ƴaƴan mata ne da in su aka wuce haka duk amshewa za su yi.
To wallahi bari in gaya maka. Ko da kuɗin nan Allah zai bani, wallahi ba zan sai da saboda shi suna ba. Gara na aure ta na yadda talauci ne ma ya kashe.
Ai ga ta nan. Ita sai ta soyayya. Ga kanan ko 200 babu wanda ya baka.
Ko da za su amince, ba na tunanin akwai Shamsiyya a cikinsu.
Haka da za a yi mutum naira miliyan 2 yake amince. Kai, miliyan 2.
Da sauran canji za ka auri mata guda huɗu da su ka samu canjin ka sa a jikinka. Ka ga Jamilu, dan girman Allah ka tashi ka bar ɗaki in kuma ba so kake a cikin kai. Ba shi a dan yanzu ai kwanciya ta yi ka bacci na har da mushari. Kai kuwa ka da ka soyayyarka share kan. Sai da safe. Yau ce rana ta ƙarshe da ya kamata ki sanar da ni gaskiyar lamari game da soyayya ta.
Kamar yaya? Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ina so ki sanar da ni dalilin da yasa yaya Abba ya kasa amincewa akan maganar aurenmu. Ina so in fuskanci inda ya sa gaba.
Kana nufin dukkan abin da yake fitowa daga bakina baka yarda da shi ba? Ko kuwa kana so ne ka ce min akwai raunin yarda da ni a cikin zuciyarka?
Ko ɗaya ba haka ba ne Shamsiya. Ni dai ina so in san dalilin da yasa kin amincewar aurenmu. Ina so ki sani matsawar na rasa ki a matsayin matar aure, babu shakka zan iya rasa tunanin da yake cikin ƙwaƙwalwata. Hakan kan iya janye dukkan wata magana da za ta fito daga baki. Ina mai tabbatar miki Shamsiya, in har na rasa ki, to ƙafafuwa na ma ba lallai su iya ɗaukar gangan jikina ba. So ki sanar da ni dalili da zan iya sani na san matsayina. Shin matacce ne ni ko?
Congratulations ne ma wannan. Matarka tana Ta samu ƙaruwa.
Me kace? Ban gane ba.
Ina nufin matarka ta samu juna biyu. Akwai magunguna da ya kamata a rubuta wanda za ta yi amfani da su, wanda hakan zai taimaka mata wurin rainon abin da yake cikinta. Kuma bayan haka akwai tsari na abinci da ya kamata ta riƙa amfani da su saboda za ta samu wadataccen jini, saboda ka san mai ciki an san ba ta kula ta yi samu. Haka zan rubuta muku sai ku je ku samu.
Ni fa na rasa abin da yake damun ka. Tun da likita ya faɗi sakamakon gwajin da aka min, ni na ko farin ciki ba kai ba akan abin da ya faɗa.
Shamsiya.
Na'am.
Bai kamata mu fara haihuwa. Kamata ya mu sake ɗaukar shekaru kafin mu fara haihuwa.
Eh, bai kamata mu haihu yanzu ba. Idan ba mu haihu yanzu ba sai yaushe kake so mu haihu?
Yana da kyau mu ɗan samu shekaru mu fara cin moriyar auren mu. Ba daga yin auren mu fara haihuwa ba, ‘ya'ya su cika mana gida. Mu kasa jin daɗin auren mu. Sau da dama hakan yana sa ma'aurata su samu sirewa juna saboda yawan haihuwa. Don haka nake ganin ba yanzu ya kamata mu haihu.
Haba yaya Bashir, kar fa ka manta. Haihuwa fa kyauta ne daga gurin Ubangiji, kuma samun ta sai ɗan baiwa. Don ba kowa yake samun haihuwa ba. Wani ma yana neman ta ruwa a jallo amma bai samu ba. Mu mun samu kenan ba za mu gode wa Allah ba sai dai mu masa butulci. Kaga kuma tun da mu ya bamu, ai kamata ya yi mu gode masa. Ba wai mu yi watsi da kyautan da ya mana ba.
Ke yarinya ce mai ƙarancin shekaru yanzu. Da zarar kin fara haihuwa saurin tsufa za ki yi. Don haka nake ganin mu zubar da wannan ciki. Kada ya ba mu matsala a zaman auren mu.
Gaskiya yaya Bashir ba zan yi saɓon Ubangiji ba. Sanin kanka ne baka taɓa bani umarni a gidan nan a matsayinka na mijina na kibi ba. Amma a wannan karan gaskiya ba zan iya ba.
Shamsiya.
Yaya Bashir ka bai haƙuri ba.
Shamsiya, mijinki ne ki min ja akan abin da raina yake so.
Hakan ta sa nake so mu kauce wa saɓon Ubangiji kuma mu yi godiya da kyautar da ya mana. Baka manta ‘ya'ya fa rahama ne, da ba a aihuwa ai mu da ba a haife mu ba.
Idan kiɗa ya canja, rawa ma canjawa take. Zamanin da ba ɗaya yake da yanzu.
Ai zamani baya canjawa sai dai mutanen cikinsa kawai su canja.
Na fuskanci jan ja za mu yi da ke. Na gode.
Amma dai ka fakin daidai kuma.
Eh.
Kawo mana white bread and jollof ka gani? Amma ka ɗan samu ɗan naman da oke zan da su. A ce kamar baka ma jin ku. Ina sauran.
Wallahi ban taɓa tunanin zan yi magana ta yi gardama.
Magungunan da nake baku, ba ku amfani da shi?
Muna amfani da su mana. Har yau ma ban bari ta fahimci amfanin maganin ba.
Kuma ka tabbatar da abin da kake gama tana cikin ka?
Ni na kai ta gurin likita ma da kaina. A gaba na ya faɗa.
To shawara zan baka. Kada ka kuskura kayan yanzu. Don wallahi kawo yanzu ba kuma sun kaso ka ba ko ka zama soji.
Ni na yi ta zubar da ciki. Ta ƙi yarda.
To wai shin ba matarka ba ce? Ba ka aurenta ba? Yanzu dai aikin zama ya me ya shawara? Shin ra'ayinta za ka bi ko ra'ayinka? Ina ga in ta yadda amma tana a gari ko sai kuma digiri sai ka amfani da damar ka kawai. Ina ka gani. Bismillah.
Ya Bashir, bai kamata a matsayin mu na musulmai mu dinga aikata abin da ba shi da kyau ba. Kar ka manta wannan ba abin da kake so mu yi haramci ne, musamman ma akan mu musulmai.
Ba wa'azi na ce ki ba. Da wa'azi nake so da na tafi masallaci ban zo nan ba.
Amma dai Yaya Bashir.
Amma dai me? Ni ne mijinki. Kuma na gaya miki abin da raina yake so. Kin ƙi. To tun da ba za ki ji umarni na ba, ki tashi, ni ba na son ganin ki ma a kusa da ni.
Ba wai na ƙi amincewa ba ne Yaya Bashir, abin nan da kake so mu yi saɓon Ubangiji ne, shi yasa na ƙi amince maka.
Za ki gaya min Allah ne? To tun kina yar ƙarama na san Allah. Yanzu tun da ba za ki bi umarni na ba.
Shamsiya. Shamsiya.
Ina kwana.
Lafiya.
Ina kwana amarya.
Lafiya.
A wani irin wulakanci ne ki ajiye mu a falo? Muna ci jiran abinci. Wani irin abinci wannan kike dafa?
Ina jiran fitowar ku ne tun ɗazu na gama yana dining table.
Dining me? Dakata. Dama na gaya maka ni ba zan iya cin abincin ta ba. Mutum na girkin abinci yana zubar da miyau, ita a lalle mai ciki, ni ba zan iya cin abincin ƙazanta ba gaskiya Allah.
Ina ne?
Akwai inda muke cin abinci, One and Two Restaurants.
Mu je a wannan.
Salamu alaikum, sweetheart.
Eh, sweetie.
Me kake yi a nan kai kaɗai?
Wai ina nan na kallon wani labarai ne wallahi.
Labarai kuma?
Wai hukumar ƙwallon ƙafa ce ta duniya ta kawo gasar ƙwallon World Cup za a buga ta a nan ƙasar mu Najeriya.
Ai, ka ce za mu sha kallo.
Ina tunanin ma da ke za mu riƙa zuwa stadium. Ke san tura banda matan suke zuwa.
Har ka sa da ji daɗi.
Ya Bashir, zan ta asibitin da na faɗa maka zan je.
Mata gaida Aisha.
Ban ji me ka ce ba.
Na ce umma ta gaida Aisha.
Dakta, ina so a zubar da cikin nan.
Zubar da ciki? Kin san me kike faɗa kuwa? Saboda me za a zubar miki da ciki?
Dakta, saboda mijina baya so, ya nuna min baya ƙaunata da cikin nan.
Amma dai haka ne, Bashir bai kyauta ba. Dan me zai irin wannan? Bari na kira shi.
A dakta, don Allah kar ka kira shi, ka rufa min asiri. Ni da shi ya gaya min ya ce baya ƙaunata da cikin nan, kuma don haka bana so ya san na sanarwa wani.
Yanzu kina ganin in an yi haka ba matsala?
Ba wata matsala dakta, a zubar. Zan fi samun kwanciyar hankali.
Shi kenan.
Da sarki sweetheart. Yanzu za ka tafi kenan.
Me yasa kike haka ne? Kai kana da tafiya. Eh?
Ni gashi yanzu za ka tafi Abuja, amma baka warware min matsala na ba har yanzu.
Wata matsala kuma, sweetie?
Kai ka san mana ni.
Kairi, kaga sakayyar kairi, ni ka muzanta min ba zan yafewa ba. Ni ka ci amana ta, ban yi zaton haka za ka yi min ba. In kai shukar sharri a rayuwa sai ka girba.
Yana ki yana kiki gaba zama da ke bai zama tilas ba.
Dakta, yanzu Shamsiya ba ta zo ba?
Ta zo, amma dai rabanta da asibitin nan, Siyama rabanta da asibitin nan tun shekaran jiya.
Dakta, ƙafafuwa na ne suke damuna. Ciwo ya dame ni.
Sai ka yi haƙuri fa. In Allah ya yarda za ka samu sauƙi. Ka ƙara sa kanka kwanciyar hankali.
Siyama, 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 Siyama. Ƙara sunan kusa da ni mana.
Ƙara so yana.
Siyama, ni ne mijinki.
Ba zan iya ƙarasowa, ni zuciyata tashi take tunda na tafi asibitin nan. Dan na zo ne dama in ga ko ka samu sauƙi ka bani takarda na, dan na riga na kwashe kayana daga gidanka.
Siyama, gudu na kike yi? Mijinki ne fa ni.
A da kenan. Ni na zo ne dama in ga ko ka farfaɗo. Dan na riga na kwashe kayana daga gidanka. Ka bani takarda na. Dan ba zan iya zama da miji irin ka ba gurgu.
Siyama, Siyama, mijinki ne fa.
Zancen kake so. Idan ka gaji, za ka biyo ni da takardan gida.
Kai haƙuri Bashir. Ka danne zuciyarka, duk abin da Allah ya ɗora maka ka ɗauka kaddara shi.
Dakta, ba ciwo ne yake damuna. Kukan zuciya nake yi. Wani abin da ya faru sakayya ce Allah ya nuna mu. Na ci amanar matata Shamsiya. Take so na da gaskiya, kuma ita na wulaƙanta. Kuma ga yadda wannan ta yi. Dakta, Allah ka taimaka. Ka nemo min Shamsiya a inda take. In nemi gafara.
Bashir, ka yi sa'a da ba saki uku kai wa matarka ba. Domin ta zo ta same ni har ofis akan tana buƙatar a cire mata cikin da take tare da shi. Wanda kuma na amince, amma gaskiya dama yaudarar ta ne na kai ta gida gurin iyalina ta zauna. A nan ne ma na samu damar da na tausasa zuciyarta har ta haƙura da buƙatar da ta zo min da ita. Kuma ta daɗe tana son na haɗa ku da ita domin ta ga halin da kake ciki. Amma na ƙi. Amma ina zuwa. Shigo.
Shamsiya, ki na cuce ki Shamsiya, na ci amana ki. Amma Allah ya nuna abin haƙiƙa na miki laifi. Shamsiya, ki yafe mu. Ki dawo mu zauna. Ki yafe mu Shamsiya. Sun na zalunce ki.
Bashir, na yafe maka dukkan laifin da ka min. Bashir, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, na yafe maka abin da ka min. Ka daina kuka.
Gode Shamsiya. Allah saka miki da alheri.